Mabiya tashar Jakadan Alheri YouTube TV. Muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa. 'Yan uwa maza da mata a Islam da ma duk al'umma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina fatan tsira da aminci da kuma albarka daga Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sauka a gare mu baki ɗaya. Muna muku barka da zuwa wannan shiri tare da malaminmu Dr. Zakir, kuma ni ne mai gabatar da shirin, Yusuf Chambers. Kuma a yau za mu tattauna ne a darasi da muka masa suna riban da ake samu a azumi. Dr. Zakir, zan gaishe ka da salo wato na sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Darasinmu, amfanuwa da ake da azumi, Dr. Zakir. Mun taɓa yin tattaunawa a baya, kuma mun tattauna ne akan manufofin yin azumi, kuma a cikin wa'innan manufofi wato na yin azumi mun yi bayani manufofin a addinance da kuma riban da ake samu. To ban sani ba ko kana da wasu abubuwa da ake amfanuwa da su a azumi da kake so ka gaya wa masu sauraro.
Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli.
To dangane da riban da ake samu, abin da ya shafi addini da kuma rayuwa, riban da ake samu a azumi suna da yawa. Kamar yadda a darasin baya muka yi bayanin riban da ake samu dangane da addini. To bayan su akwai ribace-ribace da ake samu wanda za mu iya kasa su wato har gida uku. Akwai physical benefit wato na azumi, akwai kuma psychological benefit na fasting, sannan kuma akwai social benefit na. Muna sauraro. To bari mu fara da matakin na farko, wato physical benefit ɗin. Ta yaya za mu gane wato physical benefit wato na yin azumi? To kaga da farko dai wato azumi ya ƙunshi ƙauracewa ne wa bayan niyya a ƙaurace ma cin abinci da kuma saduwa da iyalai da kuma sha har zuwa faɗuwar rana. Kuma ina gaya ma a kimiyyance wato cikin ɗan adam shine sashi na cikin ɗan adam da ya fi kowane sashi wato ƙunsan cuta. Kuma haka ma addinance Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗi. Za ka samu wannan bayanin a Ibn Majah bugu na 4 a hadisi na 3349. Annabi ya ce, inda ya ce babu wani abu wanda ya fi abin da ɗan adam wato yake cikawa da abu mafi hatsari wanda yake sama wato da ciki. Ya kuma ce zai fi kyau ga ɗan adam ya tsaya akan ƙafafuwansa da ƙarancin abin da ya ci. Ya ce in kuma har zai ci abu da yawa to ya raba cikin shi gida uku, kashi ɗaya a cikin uku ya bar ma abinci, ɗaya kashi ɗaya a ukun kuma ya bar ma ruwa, to sauran ƙarashin ɗaya a cikin uku kuma sai ya bar ma numfashi. Kuma ƙara tabbacin hakan, mafi yawancin cuta da suke faruwa daga cikin ɗan adam daga ciki suke fara, saboda shi matattari ne na bacteria. Kuma ka san duk abincin da kake ci cikinka yake shiga, daga ciki kuma digestion zai ci gaba har ya je wato intestine naka, ta inda daga nan sinadarai masu amfanarwa za su shiga jini, inda daga nan sinadaran za su zaga duk sauran sassan jiki. To kaga tsawon rayuwanka cikinka koyaushe yana amfani ne, samsam baya samun wani lokacin hutawa. To a lokacin da muke azumi, wannan ciki namu wanda ɓangare ne da ya kasance delicate organ, kuma bayan kasancewarsa delicate sannan yana ƙunshe da abubuwa da dama. Gashi delicate organ ne kuma yana ci gaba da amfaninsa tsawon wannan wato yini da ka rayu. To shi wannan cikin namu lokacin da muke azumi ba abincin da yake shiga, lokacin yana samun wato ya huta. To kuma a lokacin da muke azumi wannan toxin da yake cikin ɗan adam to lokacin yake fita daga cikin wato ɗan adam. To yin azumi hanya ne mafi kyau ta yinda a zahirance yake amfana wato jiki, inda toxin suke fita. Kuma azumi na taƙaitar da cututtuka da dama daga cikin ɗan adam. To yanzu dakta, ka mana bayani akan psychological impact na fasting, wato amfani na biyu a cikin ukun da ka jero kenan, wato daga cikin amfanin azumi da ka faɗa. To dangane da amfanin fasting psychologically da na faɗa, yin azumi yana koyar da ɗan adam wato da yin haƙuri, ta koyan darasi daga juran yunwa da kuma ƙauracewa ma iyalai da kuma kishi. Kuma yana koyar da mutum ya iya riƙe kansa, wato yana da koyar da kamun kai. To kaga kenan azumi na koyar da juriya, kamun kai da kuma yadda mutum ɗan adam zai dinga riƙe kansa. To.
To abun lura a nan shine azumi yana koyar da wato haƙuri da kuma juriya. Kuma yana ƙarfafa zuciyar ɗan adam gurin bin dokokin Ubangiji ta koyon jure barin yin abu mara kyau ko da kuwa zuciyarsa tana so. To kaga kenan azumi na gyara jiki, ciki, ruhi da kuma imani. Azumi yana gyara wato ɗabi'un ɗan adam. Kuma azumi wato wani fage ne na koyon darasi, domin kuwa yana samar da canjin ɗabi'u ga ɗan adam. Domin kuwa ka san canja ɗabi'a daga ɗabi'u mara kyau abu ne mai matuƙar wahala. To shi sa ma za ka ji an ce jihadi mafi girma shine jihadil nafs. Wato ka yaƙi kanka da kanka ta hanyar barin abin da shari'a wato ba ta so. To kuwa ka ga wasu daga yin azumi sai ka ga wasu ɗabi'unsu daga nan ma Allah ya taimake su sun bar shi. To kuma kaga a musulunci idan sharuɗa na jihadi ya taso ya zama dole ne kuma haƙƙi akan kowa. To idan ba za ka iya yin jihadi a kanka ba, to ta ya za ka yi ka yi jihadi da wanda yake maƙiyinka ne? To azumi yana shiryar da mutum zuwa ga wato kyakkyawan aƙida, shi sa aka wato wajabta ma kowa kafin jihad. Domin kuwa an wajabta azumi ne shekara 15 bayan annabta, bayan hijira na biyu. To bayan haka a shekara ta sama, wato bayan shekara ɗaya aka wajabta jihad, saboda Allah Subhanahu wa ta'ala yana so ya training ɗin musulmai su zama wato suna shirye da ƙarfin imani. Saboda in suka jure ma azumi ba za su gaza jihadi ba. To kaga a hankalce hanya ne na ƙarfafa zuciyar musulmai, saboda kuwa yawanci al'umma sukan ci abinci ne wato su uku a rana. To kaga azumi yana canza su daga wannan tsari da suka saba. Yanayin tsarin yakan dawo ci sau biyu wato a yini, kuma da ƙarin tazara, za ka ci da safe sai kuma can bayan an sha ruwa. To kaga a ci sau biyun ma an samu ƙarin tazara. To kaga ɗan adam wato an canja tsarinsa na ɗabi'an da ƙwaƙwalwansa wato ta saba. To tamkar training ne. Har yau a ilimin psychology yana cewa idan za ka iya sarrafa jure yunwa, to za ka iya sarrafa dukkan komai naka na buƙatu. To gaskiya ne, bari in yi wani bayani abin da wato ya shafi karan kaina. Ni ma wato daga azumi bayan bibiyan karatu da nake yi, na ce ni ma bari in gwada, na yi sati ɗaya da kwanaki 2. Kuma sanin bayanin fa'idodinta na gwada na ga haka ne, shi ya canja zuciyana na karɓi shahada. Alhamdulillah. Shi sa ni ma nake ganin psychological part ɗin yana da amfani wato matuƙa sosai. To Allah ya daɗa ƙarfafa imaninmu. To bari mu je tambaya na gaba. To domin jin ƙarashin wannan darasi, ku ci gaba da bibiyar mu a tashar ku mai tarin alheri, Jakadan Alheri YouTube TV. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa.